Bismillahirrahmanirrahim. Zuciya da ƙunji, babi na 31. Ya fi ki bi ƙawarki da ba za ta iya ɓoye sirrinki ba, ni kuwa zan ɓoye don na saka kaina zama da ke. Ya wuce kai tsaye cikin natsuwa ya fice daga ɗakin ya bar ta da kallonsa galala. Wani irin tashin hankali na yi mata kururuwa a ƙwaƙwalwa. Maganar cikin nan ita ce mafi girman abin da ya fito yake son tilasta mata zama da Abdullahi. Abin da kuma zai zame mata ne kaico shi ne zama da shi ɗin a gaɓar da ya gama kwashe damarta, har yake neman mayar da ita ba komai ba. Washegarin ranar bai yi niyyar zuwa gurin aiki ba, gudun kar ya fita ta sa ƙafa ta fita. Amma da ya nemi dama a ofis sai aka ƙi lamunce masa, dole ya tuna mata baya domin buɗe ƙofar kashedi, wato zuwa ɗakinta yi mata aikace-aikace da girkin karin kumallo. Tanadin ruwan wanka ya sa ta yi wanka ta kuma karya kumallo a gabansa. Ya haɗa kayan wankinta zai fita da su, sannan ya dube ta ya ce, "Kina sane da dokar da na kafa miki ta hana ki fita? Har na faɗa miki waccan fitar taki ta ƙarshe kwalbar haƙuri ne ta fashe. To har yau ban samu wata ba, bare in fara zubi. Idan kika kuskura kika fita duk abin da ya biyo baya kar ki yi kuka da ni." Ta dire tambulan ɗin da ta gama shan magani, ta yi wani mugun ɗaurin gira. "Mene ne ƙarshen abin da za ka yi idan na fita? Ka faɗa min idan ya yi min kaɗan in faɗa maka ka ƙara. Don kullum kalma ɗaya nake ji a bakinka, ita ce zan yi kuka da kai. Haba na gaji, ka ji ko? Ni ma tawa kwalbar haƙurinta ya ƙare. Ban ga zan iya wannan irin riƙon ƙauyen da kake min ba. Zan iya ganin damar na zauna in kuma ƙi bin dokokinka, babu yacce za ka yi da ni. Ƙarƙari ka ɗau mataki kowanne iri ka ɗauka ina maraba da shi." Sai kawai ya saki baki yana kallon ta. Ta ba shi mamaki matuƙa gaya. Rabon da ya ga irin wannan tsiwar a idonta idan bai manta ba tun kafin aurensu. Yanzu da ta yi ya tabbatar wata kwaɓarsa ce ta shirya yin ruwa. In ya canka daidai tsaurin matakin da yake ɗauka a kanta ya fara. Shi ya sa ta sake son nuna halin dangin gwandam. Akwai buƙatar ya canza taku kenan. Wannan ne ya sa bai ji zafin abin da ta yi ɗin sosai ba. Ya yi mata duban tsaf sannan ya ce, "Haka kika ce? Shi kenan, tunda waiwai kike ji ina ba ki shawarar yau ki sa ƙafa ki fita. In ya so sai kawai ki ga abin da zan yi ɗin." Ta yi baya ta kwanta a kujera tare da jan wani ƙaton tsuki. Ransa ya sosu matuƙa. Ya jima yana kallon ta cike da takaici. Amma sai ya nemi kansa da tausaya murya ya ce, "Yau ni kike wa tsaki Fatima?" Ta yi turus idanuwanta cike da nadama. Ta ɗago tana kallon sa, ita ma ranta bai yi daɗi da tsakin da ta yi ba. Sai dai ya fito ne ba tare da ta shirya masa ba. Ta yi nadama a zuci, amma harshenta ba zai iya furta masa abin da ya kamata ba, wato ban haƙuri. Saboda haka suka gaji da kallon juna shi ya rausayar da kai ba tare da ya ce komai ba ya fice. Tana ji tana gani ta haƙura da fitar. Ko banza tana tsoron hukuncin da bai furta ba, da wanda take danganta shi da kunnen Kawu a cikin halin da take ciki na buƙatar farfaɗo da darajarta a wajen kawun. Darajar laifin da bai kai wannan ba ya zuba. Sun ci gaba da wannan takun saƙar. Haɗuwarsu babu daɗi sosai, wanda ba wani abu ne ya janyo hakan ba sai ita da ta raina yacce yake tarairayarta a yanzu. Shi kuma ya dage a kan wannan silif ɗin da ya hau. Yana ji a ransa aski ne ya zo gaban goshi. Ya kamata a bar Fatima ta san zaƙi da maɗaci a matsayinta na mai bi ba wacce ake bi ba. Idan zamansu na baya yana da uzuri a ciki, ta tabbatar uzurin dab yake da ƙarewa. In kuma ya ƙare ba a samar da kafar toshewa ba to zai iya rusa doguwar tafiyar da aka shawo. Ma'ana shi ne, idan bai bar Fatima ta tsaya da ƙafarta ba a lokacin da watan ta ce da haƙƙinsa, ba ta iya hasala komai a cikin gidanta sai an yi mata, ba a faɗa mata magana wacce ranta ba zai so ba, ba ta nema ta rasa da sauransu, to lallai akwai matsala. Duk da ya san matakin da yake ɗauka yana komar da soyayyarsa baya a zuciyarta, amma yana ganin gara hakan a kan ya zaɓi wanda wata rana zai sa gaba da yau soyayyar ta tankwaɓe. Ina kuwa wannan ne, in ta ilmantu sai ta ɓoye satifiket a akwatu. Ran da duk aikinsa ya zo ta ɗauko ta karkaɗa. Irin wannan matakin ya ɗauka a kan Sa'adiyya, ko ma wanda ya fi shi tsauri, don ya lura da kyau kan Sa'adiyya ya fi na Fatima hayaƙi. Duk sinadarin da za a zuba don hana shi ya kamata a zuba mai zafi. Tun daga ranar da suka yi rigimar nan ya fita hanyarta, ya yi wa ɗakinta yaji. In ta zo nasa ya ɗaure fuska. Ƙarƙari idan akwai buƙatun ci da masarufi ya yi mata waya murya a cushe ya ce ta zo ɗakinsa ta karɓa. Wani lokacin ta zo wani lokacin ta yi zuciya ta ƙi zuwa. A 'yan wannan kwanakin Sa'adiyya ta yi laƙwas duk ta fige ta rame, daga zaman ɗaki sai kuka. Su kansu mutan gidan sun samu lafiya, Har ma suke mamaki Sa'adiya ce ta zama haka, musamman Hindatu da shi kansa Abdullahi. To dole ne ya yi mamaki, ita da kullum ba ta da ƙwanjin da ya wuce gurin a sake ta, amma an ba ta damar tafiya ta liƙe. Lallai dama wargi guri yake samu. Ranar da Fatima za ta fita girki da safe yana ta shirin fita aiki, Fatima na ta faman kumbure-kumbure. Ya lura da ita amma sai ya share ta. Da ya ci gaba da satar kallonta ya lura da yatsinar da take ne ya fahimci kamar ba ta da lafiya, don haka ya ɗan ɗora mata ido. "Lafiyarki kuwa?" Ta fanshe gizagon da take da galla masa harara. "Ya kamata in tambaye ka matsayin gidan nan a wajena. Idan kurkuku ne me zai hana ka siyo karaf kan kafa wa ƙofofin nan?" Ya yi dariya ya ci gaba da saka safarsa, ya dinga girgiza kai sannan ya ɗaga ya dube ta. "Ina tsammanin na taɓa sanar da ke ba a ɗaure masoyi ko? Illa iyaka idan ya fiye rigima, sai a yi masa sakin talala." Ta ci ashe ba za ta ci ba. Ta shaƙi hanci kamar za ta zub da hawaye ta ce, "Ina tsammanin ba da baki kawai ka kafe ni a gidan nan ba Abdul, wataƙila wani siddabarun ka yi min. Na rantse da Allah na gaji, aurenka ni dai bai amfane ni da komai ba sai ma tarin koma baya da ya jaza min, ba kuɗi babu 'yan uwa, sai in shafe sati ban ga wani nawa ba, ni kuma ka toshe min hanyar fita. Kawai ka gan ni da farin jini na ka goga min baƙin jini." Har yanzu dariya yake yana kallon ta ya ce, "Ba ki yi ƙarya ba, ba da baƙi kawai na kafe ki ba, na faɗa wa Allah ya tsare min ke. Ya kuma amshi roƙona." Ta katse shi saboda tsabar ƙuncin da zuciyarta ke mata. "Ka san akwai hisabi tsakanin mata da mazan da ke tilasta mata zama da su ba tare da son ransu ba." Ya yi kasake yana kallon ta, sai ya tuno abin da zai sa ya kashe bakinta yanzu ya ce, "Eh, shari'a saɓanin tunani ce. Kuma yanzu tsakani da Allah ba ki ji kunyar cewa aurena bai amfane ki da komai ba? Ki shekara 33 a duniya babu ɗan kai Allah ya ba ki a gidana amma ki juyar da wannan karamcin. Shi kenan in ke ba ki ga abin arziƙin ba, in kika haihu duniya za ta gani." Ta tura baki ta zaƙulo ɗankwali goshi, sannan ta juya masa ƙeya. Sai dai kamar yacce ya yi zato ba ta iya tankawa ba. Ya miƙe cikin dariya ya fisge ɗankwalin nata, yana cewa, "Yau da daren nan da ma a ce tare muke, na fara gundura da wannan zaman doyar da manjar namu, ni ma Faɗima, ya kamata in yi wani abu, ke ma ya kamata ki daure ki saurare ni, in kika kwantar da hankalinki ko ba kya so na, akwai fatan in kika haihu ki san min wani abu daga soyayyar bebinmu, duk da na san ba ki farin ciki da ko zuwanta duniya." Kawai sai ta tashi za ta bar masa ɗakin, ya yi saurin riƙo hannunta, ya juyo da ita. Da murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Ki min wata alfarma guda ɗaya Faɗima. Idan kin kasa buɗe min wata ƙofar so a zuciyarki, don Allah ki ji ƙaina ki buɗe wa ɗana ko 'yata da ke cikinki. Ba su da wani gata sai ni da ke da Ubangiji ya san muna jin ƙansu, ke kuma kin fi ni kusanci da su. Saboda haka ko me za su zama hotonki ne, ki min wannan alfarmar ko bayan raina, har na tashi a tutar maho cikin ƙaunar da na yi miki, kin ji?" Yanzu duk jikinta ya yi sanyi. Da alama maganganunsa sun samu matsuguni a zuciyarta, kuma ko ba su yi tasiri a yanzu ba akwai alamun za su yi a gaba. Ganin haka ya sa ya ƙara tausasa murya yana ƙara shinshine mata, ya ce, "Kin ji Fatima?" Ta yi ƙus ko motsi ta kasa. Hakan ya ba shi damar juya ta yacce ya so, har ɗan kansa ya cika ta yana mata sallama a ɗanyaye. Da yammaci yana shigowa layinsu motar Alhaji na fita daga layin. Da Alhaji kwance a gidan baya direbansa na ja, wata muguwar tsarguwa ta kiɗima masa numfashi, ya ƙarasa gidansa cikin zaƙuwa da ci da zuci, kuma kai tsaye ya shiga ƙwanƙwasa ƙofar Hindatu. Sa'adiya ta dinga leƙensa cike da wani mugun takaici, yadda take jin zuciyarta kamar ana babbakawa, ta tabbatar in ba ta babbake ba to tana dab da zuga ta ta babbaka Abdullahi da matan da yake kaiwa darare da ranakunta. Hindatu ta zo ta buɗe ƙofar ta ture ta ya wuce ciki yana mita. "Mai ya faru da ranar nan kika garƙame ƙofa?" Ta biyo shi jikinta na ɓari ta zauna tana cewa, "Wanka zan yi na rufe ƙofar, wani abu ne ya faru yanzu da ya sanya ni rufe ƙofar, duk sai na ɗan tsorata wallahi." A gaggauce ya ce, "Me ya faru?" Ta yi saurin basarwa wanda ba ta san ya kasa gane tana ɓoye masa wani abu ne. Ta ce, "Babu komai." Ya jima kasake sannan ya samo abin cewa, "Mun yi baƙi a gidan nan ne yanzu, na ci karo da wasu maza sun fita." Ganin ya ranfa ya sa ta ga gara ma kawai ta faɗa ɗin.
Allah ya sani ba gulma ta yi ba. Ta muskuta ta ce, ai su ne suka bani tsoro, babban mutum ya dinga ziyarar gidan mace wai da sunan ƙawar matarsa. Abdullahi ya ji kamar ta buga masa buhun siminti. Bai fahimci komai a maganar ba kuma bai bari ta dire ba ya katse ta. Subhanallahi, wane ne haka? Wajen wa yake zuwa? Ta dube shi a natse ta ce, wajen amarya ya zo. Inda ta burge ni ma ita kanta ba ta ƙaunar zuwan nasa. Jarumtar Abdullahi ce kawai ta ɓoye tashin hankalin da yake ciki, ƙila da sai ya suma a gurin. Amma haka ya ci gaba da numfashi kafin ya daure ya ce, dama ya saba zuwa. Hindatu ta tattara dukkan hankalinta gare shi a natse ta ce, wannan fa ba wani abin tashin hankali ba ne, na faɗa maka ne don ka tsawatar masa. Na ga ita kanta Fatima ba ta son ziyarar tasa. Ran nan da ya zo tare da matarsa wallahi kasa zaman ɗakin ta yi. Sai a bayan na same ta ta rabka tagumi. Yau kuwa kamar tana da masaniyar shi ne ƙofar ta a rufe, ya yi bugun duniyar nan ta ƙi buɗewa. Abin da ya ƙara tsorata ni shi ne, wasu Basawa da suke tako masa baya, abin babu kyawun gani wallahi, kamar a fim ko a garin arna. Abdullahi ya sauke wata gwauruwar ajiyar zuciya, wacce ba ta rage masa ko ɗigon baƙin ciki ba, amma dai ta soke masa kashi 70 na ƙullacin Fatima. Ya dinga gyaɗa kai wanda ya taimaka masa haɗiye sassarfan numfashinsa. Ya ce, kin tabbatar sau biyu ya taɓa zuwa? Gaskiya sau biyun na ga zuwansa. Ina kuma ƙara ƙarfafa maka gwiwar cewar ba da goyon bayan Fatima yake zuwan ba, na ga hakan a idonta. Ya katse ta. Yaya aka yi kika san ba da son ranta ya zo ba? Ta ce, yau dai na faɗa maka ta ƙi buɗe ƙofarta. Ran nan da ya fara zuwa kuma tsakiyar rana na tarar da ita a baya nake mata maganar yaya ta yi baƙi za ta bar su ta dawo nan. Sai ta ce min ai ta sallame su, mijin ƙawarta ne ba su saba da ƙawarta a kawo mata shi nan. Don haka ta fito ta bar su. Nan ma ya kuma tare ta. Kin taɓa ganin ƙawar tata? Kai tsaye ta amsa, wannan Lailan ce wacce ta same ni a ɗakin Fatima kwanaki da na je duba ta, ni ma a nan na san ta. Zumbur Abdullahi ya miƙe cikin fushi da ɓarin jiki, kamar wanda ake kaɗawa gangi. Hindatu kanta sai da ta tsorata, ta taso tana riƙe shi a gigice. Abu Turab, ka shiga cikin hankalinka, wallahi ba na tsammanin yarinyar nan tana da laifi. Iyakar iyawarta ta nuna ba ta so, kar ka je ka yi mata abin da bai kamata ba. Abu Turab ya yi suguri yana kallon ta cikin rashin hayyaci. A sanyaye ya ce, cewa aka yi miki zan je in rufe ta da duka? Ta yi saurin girgiza kai. Ka yi faɗan da ya wuce hankali ne bai dace ba. Duk da ka turje min ba ta da ciki, amma ba a son masu ciki da ɓacin rai. Kar ka je ka sanya jininta ya hau duk mu shiga wani hali. Ya kalli hannunsa ta rirriƙe sannan ya ɗaga kai ya dube ta ya ce, fushina na me zuwa gurinta ne? Ita iyakaci in yi mata faɗan ƙin sanar da ni zuwansa na farko. Ni da za ki yi min wani taimako ma da kin burge ni wallahi. Duk ranar da kika ga wannan yarinyar Laila a gidan nan to ki yi saurin buga min waya ki sanar da ni. Ta saki hannunsa tana murmushi ba tare da ta tanka ba. Ya wuce ko jakarsa bai ɗauka ba. Ya nufi ɗakin Fatima. Ƙila ta yi zaton Alhaji ne, don Abdullahi ya jima yana ƙwanƙwasa ƙofar. Sai da ya haɗa da kiran sunanta sannan ta taso ta buɗe. Fuskarsa babu annuri ya dube ta sama da ƙasanta sanye da doguwar rigar shadda ruwan hoda, kanta sanye da kallabi fari, hijab mai duwatsu. Fuskarta da idanuwanta a koɗe suke alamar ko yanzu cikin kuka take. Da ta duba fuskarsa da irin haushin fushin fuskar sai ta ji kamar ta zube a wajen, saboda tsabar tsorata. Ba wai na zargin ya san Alhaji ya zo gidanta ba, sai na rashin samun damar ƙudurinta a yanzu. Bayan fitar Alhaji, babu irin tunanin da bata yi ba, a ciki har da yanke shawarar sanar da Abdullahi da bakinta gudun abin da ka iya zuwa ya dawo. Ta tsani zargi a rayuwarta, musamman mummuna irin wannan. Idan kuma Alhaji ya ci gaba da faɗo mata gida to sunanta yana dab da ɓaci, kuma ya ɗore da ɓaci har abada, domin Ubangiji ne kawai zai wanke ta. A ƙarshe kuma ƙila ya yi uku babu, Abdullahi ya sake ta, Kawu ya hana ta auren Alhaji, ƙila ma a rasa mai aurenta, ga kuma mutuncinta ya kwaranye. To amma ta ina za ta sanar da Abdullahi? Me za ta ce masa? Duk abin da za ta ce dai ya haɗa kafaɗa da ita, ta haƙura za ta zauna da shi. Abin da kuma take ƙyashin faɗa kenan. To yanzu da ya shigo fuskarsa a murtuke ta ina ta ga sararin sanar masa? Sai kawai ta juya a sanyaye jiri na kwasar ta ta nemi kujera ta zauna. Ta rabka tagumi hannu biyu kanta a ƙasa. Ya ƙarasa tsakiyar falon cikin zafin rai ya ɗora ƙafa ɗaya kan tebur ya dafe da gwiwar hannu yana kare mata kallo. Da kakkausar murya ya ce, Fatima kin bani mamaki wallahi. Duk inda nake hangen ƙarantarki ashe kin kera nan. Ta ɗago cikin tashin hankali iri-iri ta dube shi. Ita ma jikinta ya ɗauki ɓari.
Don ta san amsar da ya ce ya san Alhaji ya zo gidansa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.